Bismillahirrahmanirrahim. Akwai ƙura. Babi na 16, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Soja ya kalle ta sannan ya ce, "Wace ce kuma Atine?" Ziyada ta yi murmushi ta ce, "Annobar unguwar nan mana wacce ka tafi da ita barikinku." Soja ya ce, "Oh, wallahi na manta da ita ma kwata-kwata. Kwanaki ma ta yi ciwo na sa su Tony suka kai ta asibiti, wai tana da cutar sanyi da kuma HIV." Wata iriyar zabura Ziyada ta yi tare da fito da ido tana cewa, "HIV kuma?" Soja ya kalle ta sannan ya canza fuska yana cewa, "Eh, HIV, ko kina da haɗi da ita ne na ga kin wani zabura?" Tuni Ziyada ta saita kanta tana cewa, "Haba my oga, ni kuwa meye haɗina da Atine? Kawai dai na tsorata ne da na ji cutar da ke tare da ita." Soja ya taɓa baki ya ci gaba da danna wayarsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Ziyada tun da ta ji wannan labarin ta sanar da su Fa'iza ta chat, dukansu sai da suka girgiza da jin Atine na da HIV. Kowacce ta ce, "Ashe har bin maza tana yi, lallai Atine ta yi asara, Allah ya kyauta." Tuni duk 'yan ƙungiya suka samu labari, kowa in ya buɗe baki sai dai ya ce Allah ya ƙara. Ɗaiɗaiku ne masu yi mata addu'ar Allah ya ba ta lafiya. Bayan an kwana biyu, Soja ya dawo da Atine gida. Atine duk ta rame ta ƙanjame, in dai ba ka san ta sosai ba, to kuwa ba za ka gane ta ba. Tun da ta dawo ta samu ba komai a ɗakinta, haka ta ci gaba da kwanciya a ƙasan leda wacce ita kaɗai ta rage. Kullum cikin kuka take, ga shi tana son ganin 'ya'yanta don ta fara nadama da abin da ta aikata a rayuwarta. Matan unguwa ma tana son roƙar gafararsu, amma tana jin tsoron ta yacce za ta fara. Kwananta 3 da dawowa Lawisa ta shigo gidan duk ta ƙanjame ita ma. Atine tana ganin ta ta ce, "Me kika zo ki yi min a gida, muguwa azzaluma?" Lawisa ta ce, "Ki yi haƙuri ki yafe min, na san na yi miki ba daidai ba." Atine ta harzuƙo don duk wannan masifar da take ciki ba wanda ya janyo mata face Lawisa. Da ba ta ɗauki kuɗinta ba da boka bai kusance ta har ta samu wannan ciwon ba. Ga shi yanzu ta san wannan ciwon shi ne ajalinta. Kuka ta sa tana faɗin, "Kin cuce ni Lawisa, ga shi ta silar ɗauke min kuɗi kin sa na kamu da cutar HIV da yoyon fitsari." Lawisa ita ma kuka ta sa sannan ta ce, "Ni ma yanzu haka cutar gare ni don bayan da na ɗauke miki kuɗin na yi Lagos, a can na yi ta bariki na har na shafo cutar." Atine ta ce, "Shi ne kika komo ki goga min kenan?" Lawisa ta ce, "A'a, na zo ne na zauna tare da ke saboda na je gidanmu iyayena sun koro ni." Atine ta ce, "To ni ma ai korar taki zan yi, don ba ni da haɗi da ke, muguwa azzaluma." Nan ta biyo Lawisa, Lawisa ta fito da gudu tana magiya da cewa, "Tun da kin ga yanzu ciwo iri ɗaya gare mu ai sai mu zauna a tare." Atine ta mai da gidanta ta rufe ba tare da ta saurari Lawisa ba. Washegari, aka tashi da gawar Lawisa a unguwa. Nan unguwa ta cika, jami'an tsaro suka zo tare da likitoci don binciken me ya kashe ta. Atine kawai kuka take tare da tarin nadama a kan abin da ya faru. Yanzu duk kyan Lawisa da gayunta da bin mazanta yau ita ce kwance ta zama gawa. Yanzu ta tabbata ba ɗaya daga cikin manemanta wanda zai iya sakan ɗaya a kusa da ita. Duniya kenan aikin banza, duk wanda ya ɗauke ta da girma haka za ta zo masa. Nan Atine ta fara bin matan unguwa tana neman yafiyarsu, tare da shaida musu duk irin asirin da ta yi ta mallake su, waɗanda ta raba su da mazajensu ma sai da ta faɗa, wasu su ce sun yafe wasu kuma su ce ba su yafe ba. Haka ta yi ta shiga gidaje inda a gidan Fa'iza ta sha kuka sosai da ta gaya wa Fa'iza duk irin abin da ta yi mata. Amma ta ce ta yafe mata. Don da za ta fito har da kuɗi Fa'iza ta ba ta 2,000 da sabulu da kilin. Sosai Atine ta ji daɗin kyautar da Fa'iza ta yi mata. Tuni aka miƙa gawar Lawisa asibiti ɗakin adana gawa, don bincike ya nuna ba kashe ta aka yi ba, kawai kwananta ne ya ƙare. Washegari da wannan kuɗin da Fa'iza ta ba Atine ta nufi gidan tsohon mijinta, nan ta samu ya tashi da ƙyar aka raka ta sabon gidansa wanda ya gina. Ko da ta je ta yi sa'ar samunsa amma ko kallon arziki bai mata ba. Haka Atine ta yi ta kuka tana roƙarsa gafara, shi da matansa, wanda yanzu duk ya dawo da su. Yaranta ma da suka ganta gudunta suka dinga yi, sai da ƙyar mahaifin nasu ya yi musu tsawa a kan su je wajen nata. A nan ta yini duk da ba wanda ya shiga sabgarta. Abinci ma da suka bata saboda darajar yaran nata ne, tana gama ci ta taho gida. Ko da ta dawo ta samu mazan unguwa suna jiranta. Tana isowa suka ce dama ita suke jira ta zo, an yi wa gidanta kuɗi an siye, ga kuɗin, ta tashi ta bar unguwar. Ko shiga ba su bar ta ta yi ba. Haka ta juyo tana kuka don yanzu ba ta san ina ta nufa ba. Kuɗin hannunta ta adana a jikinta ta nufi asibiti, don tana so ta dinga ansar magani a nan ta san za ta samu wajen kwana. Bayan wata 2.
Fa'iza ta haihu ta samu ɗanta namiji. Bayan suna da sati 2 Aisha ta haifi 'yarta mace. Hankalinsu ya kwanta sosai saboda yanzu unguwa ta samu zaman lafiya da haɗin kai. Gidan Atine kuwa tuni suka rushe shi sannan suka gina masallaci mai kyau a wajen. Ziyada cikinta ya tsufa sosai, don haka ta shirya ta tafi awo. Bayan ta gama awo ta fito ƙofar asibiti ta ci karo da wata almajira tana sadaka fi sabilillahi hajiya. Tana duban ta ta ga Atine ce duk ta ƙanjame ta zama tsohuwar ƙarfi da yaji, ga shi ta yi duhu. Ziyada ta ce, Atine mai ƙungiyar Akwai Ƙura ke ce haka? Atine sai a lokacin ta gane Ziyada, take ta juya ta bar wajen. Ziyada kuwa ta bi ta tana ungo sadakar ai na yi niyyar baki daman. Atine kamar ba za ta tsaya ba sai kuma ta tsaya ta amshi sadakar ta yi gaba. Ziyada ta yi hamdala ga Rabbu da ya shirya ta. Da yanzu ta tabbata ita ma irin wannan ƙarshen za ta yi. Tabbas dole ta gode wa Allah da ya sa tana da rabo. Haka ta nufo gida cike da jin tausayin Atine. Ko da ta shaida wa su Fa'iza su ma sosai suka tausaya mata, tare da yi mata addu'ar Allah ya yaye mata. Atine kuwa a asibiti take kwana, tun ana korarta har suka gaji suka ƙyale ta, don tana share-share a ciki. Kuma duk ranar ansar magani tana bin layi a bata ita ma. Sai mu ce Allah ya ba wa Atine lafiya, don a dawo da ƙungiyar Akwai Ƙura. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Akwai Ƙura. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana share a like. Muna godiya sosai sosai. Ina ganin addu'o'inku. Nuru, Nuru. To ina ga sunan dai 'yan Nijar ne. Ina ganin addu'anki sosai sosai. Ina jin daɗi ba ke kaɗai ba kuna da yawa. In na ce zan lissafa sunayenku da yawa. Amma ina jin daɗi fiye da tunaninku wallahi. Insha Allah za mu yi live. Kwanan nan za mu yi live. Ranar har na kunna kuma dai na ga ana hidiman sallah na kashe. To insha Allah zan yi ƙoƙari in sanya time ku fito a yi live a sada zumunci insha Allah. Ina godiya sosai da sosai.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226.
Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.